Ki lahiya uwar jiki, babu mai fushi da ke.
A sai da ke aka ce duniya ana ta wani kama.
A ana rawa biki na taho in gaishe ki lahiya uwar jiki, babu mai fushi da ke.
A ba a kurɓa ruwa.
Sai da lahiya uwar jiki.
A ba a kama tuwo.
Sai da lahiya uwar jiki.
A ba a kurɓa ruwa.
Sai da lahiya uwar jiki.
A ba a yin sallah.
Sai da lahiya uwar jiki.
A ba a yin armi.
Sai da lahiya uwar jiki.
Ba a wa araba.
Sai da lahiya uwar jiki.
Ba a shiga mota.
Sai da lahiya uwar jiki.
Ba a shiga shirgi.
Sai da lahiya uwar jiki.
Ba a wan fanda.
Sai da lahiya uwar jiki.
Kai ba a
yi komai sai da lahiya uwar jiki. In gaishe ki lahiya uwar jiki. Babu mai hushi da ke.
A don saboda bidan lafiya
maza kashen wuya waɗansu na Sakwata don saboda kwal na magani.
Waɗansu sun Nijar.
Don saboda kwal na magani.
Waɗansu na Legas.
Don saboda kwal na magani.
Waɗansu na Kaduna.
Don saboda kwal na magani.
Waɗansu sun yi Kano.
Don saboda kwal na magani. Na taho in gaishe ki lahiya uwar jiki. Babu mai hushi da ke.
Wanda lafiya
Don wuce mata yana cikin wuya ya sani kuɗi bai sani yana da dukiya. Ya manta mata ne bai sani akwai ɗiya gare.
Tabbas lafiya uwar jiki, kuma kowa ya samu lafiya ya gode ma Jalla wa Azza mai ni mai ku mai kifaye. Idan dai ba ku manta ba, a jiya ne shirin Lafiya Uwar Jiki na tashar IMS Online TV ya kawo muku labarin wani matashi Mudassir Shehu wanda Allah ya jaraba da rashin lafiya, kuma domin yi mishi aikin kamar yadda likita bokan Turai ya ayyana. Wannan kenan. Lamarin da ya sa mataimaki na musamman a ofishin ministan kasafin kuɗi da tsare-tsaren tattalin arziki, Sanata Abubakar Atiku Bagudu, wato Honorable Bashar Aliyu Buhari, ya ba da waɗannan kuɗaɗe naira 500,000 domin taimaka ma iyayen wannan matashi. Haka kuma tashar IMS Online TV ta yi tattaki domin hannunta kuɗin ga iyayen Mudassir, sai dai ko da muka isa gidansu Mudassir, lamarin ya yi ƙamari, kuma sakamakon faifan bidiyon da muka wallafa ya sa wani bawan Allah ya ba da naira 20,000, inda aka garzaya da Mudassir domin fara samun mishi magani a asibitin Kalgo. Wannan ne ma ya sa muka ƙara garzayawa asibitin koyarwa ta jihar Kebbi a ƙaramar hukumar mulkin Kalgo da ke arewacin Najeriya, inda muka hannunta kuɗin naira 500,000 ga ahalin iyalan marashi lafiyan, wato Mudassir Shehu. Kamar yadda kika gani yanzu, waɗannan kuɗin naira 500,000 ne, kuma la'akari da bidiyon da muka yi shekaran jiya cewa ana buƙatar tallafa ma wannan bawan Allah yanayin rashin lafiyar shi. To Allah ya ƙaddari daga cikin mutanen mu waɗanda ke bibiya, kuma ɗaya daga cikin patron na IMS Online TV, wato Information Management Services, Honorable Bashar Aliyu Buhari, SA na mai girma Sanata Abubakar Atiku Bagudu, ministan kasafin kuɗi da tsare-tsaren tattalin arziki na Najeriya. Jiya ya kira, kuma Allah ya kaddara ya kawo waɗannan kuɗaɗen naira 500,000, ya ce a kawo domin a yi ɗawainiyar rashin lafiyar wannan bawan Allah Mudassir Shehu. A wannan gaba muke ci gaba da kira ga al'umma masu hannu da shuni da su shigo cikin ire-iren waɗannan shirye-shiryen da muke yi na yaɗa marasa lafiya, musamman waɗanda ba su da ƙarfi, domin su tallafa, su taimaka musu su samu lafiyar jikinsu. Kuma muna ƙara kira ga jama'a bisa ga yadda suke bibiyar mu, suna ganin ayyukan da muke yi, sun yarda da mu, sun amince da mu, kuma sun gamsu da irin yadda muke kawo musu sahihan labarai da kuma rahotannin abubuwan da ke faruwa a nan cikin jihar Kebbi da kuma kewaye. Muna godiya bisa ga wannan.
La'akari da cewa wannan yadda ce ta sa har aka neme mu da mu kawo waɗannan kuɗaɗen. Duniya ta ɓaci, mutane ba su da gaskiya. Ba kowa za ka iske cewa ya faɗi abin da daidai ba, musamman irin wannan rashin lafiya ɗin. Za ka ga wasu suna ƙarya da rashin lafiya, suna ansa kuɗaɗe ga mutane. To la'akari da an san muna kawo gaskiya, kuma muka kawo gaskiya ɗin aka gani ta ƙasa, wanda muka nuna tabbas confirm bai da lafiya, kuma yana buƙatar agajin da ya kamata a ce an taimaka mishi cikin lokaci. To bisa ga wannan ne shi Honorable Bashar Aliyu Buhari ya ba da waɗannan kuɗaɗe naira 500,000 a zo a kawo domin a ci gaba da ɗawainiyar rashin lafiyar wannan bawan Allah. Muna roƙon Allah Ubangiji ya saka ma Bashar Aliyu Buhari da alkhairi, Allah ya sa a mizani, kuma Allah ya bashi aljanna sanadiyar wannan aiki na alkhairi. Da mu da shi da muka yi tarayya cikin wannan aiki, Allah Ubangiji ya saka muna da mafificin alkhairi. Allah ya ba mu aljanna baki ɗaya. Bugu da ƙari, daga cikin waɗanda suka turo kuɗi akwai wani bawan Allah Faruk Umar, ya turo naira 1,000 ga account ɗinmu, saboda mun sa account ɗinmu na kamfani domin a yi amfani da shi tura kuɗi, don ba mu son a tura ga wani account wanda da sunan wani mutum. Sai muka sa abin account ɗin number ta kamfani na wannan gidan TV ɗin. To mun ga alert ya shigo na naira 1,000 ta mai suna Faruk Umar, ba mu san ko ne na ba, ya yi ne saboda Allah, saboda taimako kamar yadda aka nema. Kuma wannan naira 1,000 ɗin ga ta, sai mu abin ga mu haɗa da sauran waɗannan kuɗin naira 1,000 da aka sa. Bismillah. Zumi. Malama Binta ce mahaifiya ga marashi lafiyan, a yayin miƙa kuɗin gare ta, ta yi godiya tare da kuma cewa.
Dukkan jama'ar da sun ka taimaka da shi wanga da wanda ya yi ƙarami da wanda ya yi babba da ku da kun ka taho da mu duka, Allah ya saka ma kowa da alheri. Wanda sun ka taimaka mana, Allah ya taimake su da zuri'arsu. Alherin da a ciki Allah ka ba mu, shirin da a ciki shi kare mu. Ubangiji shi gafarta ma mahaifansu da mahaifanmu, Allah ka yi musu rahama, ka ji kansu, ka sanya gafarta.
Malam Bashar, wani daga cikin makusantan Mudassir, ya bayyana tashi godiya ga Sanata Abubakar Atiku Bagudu, inda ya kuma ƙara da cewa.
Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Muhammad Bashir Jako, kuma ina heading ɗin ƙungiyar Al-Yatama wal Masakin, ƙungiyar da ka kula da marayu da gajiyayyu. Kuma alhamdulillah muna godiya da wannan gidan tibin da kuma mai girma Honorable Bashar Buhari Aliyu da mai girma ministan kasafi Alhaji Atiku Bagudu, Allah ya saka da alkhairi. Kuma ire-iren alkhairan da suke ta yi dare da rana, Allah ya saka da alkhairi. Kuma muna kira ga ainihin masu halinmu don Allah a rinka waiwayo irin wa'inga abubuwan, shi ke sa mutane su shiga cikin, su hita cikin damuwa da matsaloli. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya biya da gidan aljanna. Wassalamu alaikum.
Kamar yadda kuka gani, mun yi ƙoƙari mun cin musu na asibiti kuma mun kawo musu waɗannan kuɗaɗen. A wannan gaba nake so in yi amfani da wannan dama in yi kira ga al'umma da su ci gaba da kawo mana ire-iren waɗannan ƙorafe-ƙorafen a gidan talabijin ɗinmu mai suna IMS Online TV Information Management Services, domin mu ci gaba da yaɗawa al'umma su gani, domin a samu sauƙi da kuma maslaha ga marasa lafiya waɗanda ba su da ƙarfi. La'akari da cewa muna yaɗa waɗannan abubuwa kuma al'umma sun gamsu suna bibiya, wannan dalilin ne yasa har aka samu nasarar samun waɗannan maƙudan kuɗaɗe domin a yi ma wannan bawan Allah aiki. Kuma a koda yaushe ƙofar mu buɗe take ga sauran waɗanda ba su da galihu, wanda Allah ya jarraba da rashin lafiya, da su tuntuɓe mu a ofishinmu da ke GRA, a wato hanyar Joda, ko kuma su kira mu ta number waya a 07038149424, wato 07038149424, domin su ci gaba da kawo mana ƙorafe-ƙorafensu na matsalolin da suka shafi rashin lahiya. Mu kan dai ba mu da kuɗin da za mu iya ɗaukan ɗawainiyar marasa lafiya, amma cikin iyawar Allah za mu yaɗa, za mu ɗauka kuma mu yaɗa, kuma cikin ikon Allah za a samu wanda zai zo ya kawo ma wannan marashi lafiya ɗauki kamar yadda kuka ga an yi a yanzu. Ku dai ci gaba da bibiya kuma ku shiga ku danna subscribe kuma danna alamar ƙararrawa saboda ku ci gaba da samun shirye-shiryenmu a koda yaushe. Mun gode.
Ƙarshen wannan rahoton kenan. Yahaya Abubakar, IMS TV, daga jihar Kebbi.
Kiki kaka ana wata ga wata, yau ake yin ta raman miya tsokani mai na ce eh, kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gadama. Eh, IMS Online TV nake nufi, zakekkiyar zakakalar zazzakar tashar da aka zakulo aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma. Lallai ba shakka. Shin ina wanda ya tafi? To ya dawo. Wanda ya shirya ya fasa, wanda ya tsaya to ya zauna, wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce, komai da ruwanka, ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV, wato Information Management Service Birnin Kebbi, ƙorama ce mashayar kowa masu gaskiya kamar littafi.